Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin kwanuka 10 na ƙarshe, wanda kwanuka ne da ake so dukkanin musulmi ya azama, ya ƙara niyya da zage dantse da ƙoƙari, irin ƙoƙarin da bai yi su ba a kwanukan da suka shuɗe. Wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance sukan tattare shimfiɗinsu su jingine da zaran an ce maka kwanukan 10 ya doso, domin me? Ƙara yin azama da neman lada da dacewa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma musamman a kwanuka 10 akwai wani yini ko wani dare da ake ce masa daren Lailatul Qadr, wanda Allah Maɗaukaki ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Shi wannan daren na Lailatul Qadri ya fi alkhairi, ya fi ibada, wato fiye da ibadar da za ka yi cikin watanni 1000. Ka dace da wannan daren, wato ya fi alkhairi fiye da ibadar ka ta wata 1000. Wata 1000 kuwa idan ka lissafa zai baka kusan shekara 82. Ka dace da wannan daren a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da ayyuka na ibada, to ya fi ibadar da kai tsawon shekara 82. Lallai dare ne wanda ake so musulmi, dukkanin musulmi ya azama, ya nace, ya dage domin rabauta da wannan dare. Akwai alamomin da ake gane shi kamar yadda malamai suka bayyana. Daga cikin alamomin nan za ka samu wannan yinin wato babu zafin rana. Za ka ga rana ta fito amma babu zafi, weather ta daidaita, yanayi ya daidaita. Za ka ji wannan dare a wannan yini kana cikin annashuwa. Za ka dinga jin iska wato hadi'a wanda take ba mai cutarwa ba, iska kyakkyawar iska mai ratsa jikinka. Za ka ji wannan daren babu hayaniya a cikinsa. So wannan idan ka ga wannan alamu, to alama ce ta daren Lailatul Qadri. Sai ka dage da ibada da addu'o'i wanda za ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Kamar yadda Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, iyali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallah, idan Allah ya datar da ni wannan dare, wace addu'a zan dinga yi? Annabi sai ya karantar da ita, ce ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai yafewa ne, kana son yafiya ga bayinka. Ya Allah, ka yafe mini dukkanin kurakuraina. Da fata Allah Maɗaukaki ka datar da mu wannan dare, kuma ka sanya mu daga cikin waɗanda kake gafarta musu, kake musu rahama, kake ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna.